Gaya miki kuka baki ma fara ba. Kin ji na gaya miki. In dai kika ƙara irin wannan sai ne miki abin da ya fi haka.
Indo?
Hajiya, na'am.
Haba Indo, ba dai dukan yarinyar nan kika yi ba.
Haba Hajiya, abin da ya fi duka ma ba zan yi wa yarinyar nan ba. Irin abin da take ya kamata kenan. Dan yau ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Ba ta kyauta abin da take, ba na jin daɗin irin abubuwan da ake cewa tana aikatawa. Kamar ke Hajiya. Ai bai kamata ta rinka miki irin wannan abun ba.
Haba Indo, ni fa ba cewa ne ki sami yarinyar nan ki daka ba. A'a, gaya miki ne na ce kawai ki zo ki ɗan yi mata faɗa abin da take ta daina.
Ai shine faɗan ne mata, ai abin da zan mata ma nan gaba sai ya fi wannan. Tunda abin nata rashin mutunci ne. Shikenan Hajiya, ni zan koma. Ai ta haƙuri dan Allah, ki haƙuri.
Na gode. Kenan.
Yawwa, Allah ba mu alkhairi.
Na gode. To shikenan Indo. Allah ya saka da alheri. Ki gaida gida.
Amin amin. To gida ya ce.
Na gode madalla.
Yawwa.
Sannu ki gaida gida. Allah ya saka da alheri. Yusra, ki yi haƙuri kin ji? Ni fa da naje na gaya wa Indo ba cewa ne ta zo ta dake ki ba, ta zo ta ɗan ja kunnen ki ne kawai ta ce ki daina abin da kike, shine kawai abin da na ce.
Hai. Hai.
Gaskiya, gaskiya ba zan iya ci gaba da zama a cikin gidan nan bakin ciki ya kashe ni ba. Matuƙar yarinyar nan tana cikin gidan nan, to ni kuma zan tattara kayana in bar maka.
Yanzu mu je ki ce ta haƙuri. Assalamu alaikum. Ga Yusra na kira ta ta zo ta zauna ta bata haƙuri.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri akan abin da ya faru, in Allah yadda ba zan sake yi ba.
Ai mai hali baya fasa halinsa. Zai yi wuya Yusra ta canja halinta tunda mahaifiyarta ta zo har gidan nan ta yi mata faɗa, amma bata daina abin da take yi ba.
A'a, Hajiya, ki yi haƙuri. Wannan da aka yanzu ya riga ya wuce. Duk sanda na ƙara jin ta aikata wani abu makamanta haka, ni zan ɗau mataki da kaina.
Shikenan, ba wani abu, ya wuce. Allah ya maka albarka.
Ni ba wani abu ba ne ke kallo tsakanina da kai idan har na ce ba na son ka. Na yi ƙarya. Ina son ka, amma abu ɗaya nake dubawa. Ina ganin kamar iyayenka ba za su amince ka aure ni ba, saboda kaga kai saurayi ne baka taɓa aure ba, ni kuma bazawara ce. Kuma yawanci mutane zaka ga ba sa ma mutum adalci, zaka ga yadda suke fassara abun ba kuma haka yake ba. Sai su ce ila ai ita ce ba ta zama aure waye waye da sauransu, to kuma abun Allah kaɗai ya bawa kansa sani. Shi ƙaddara ba mai wuce shi. Amma in ba wannan dalilin ba, babu wani dalili.
Gaskiya ne. To amma abin da nake so ki fahimta, shi aure dai na farko ƙaddara ne. Kamar yadda wani ba zai auri matar wani ba, haka wata ba za ta auri mijin wata ba. Shi komai Allah ne ke ƙaddara shi. Kuma kamar yadda kika faɗa, ana samu. Za ki ga mace ta fito daga gidan miji, mutane ba san me ya fito da ita ba, sai a ɗauki wani abu a ce ai ba zaman aure take ba kaza da duk ana faruwa irin wannan nahiya tamu. To amma ni ina ganin idan har za ki amince a ɓangaren iyayena, bani da matsala. Kuma banda abinki Fadila, yanzu wa zai kalle ki ma ya ce kin taɓa aure? Ai ni kawai ina miki kallon a wata sabuwar budurwa gangariya. Allah, fata dai kawai a mu samu karɓuwa ko?
Gaskiya ne, haka ne. Amma ni dai gaskiya ba ni da wata matsala. Dama wannan ita ce kaɗai matsalan da nake duba a tsakanina da kai, amma ina son ka wallahi.
Wato dai yanzu kina nufin dai an samu shiga.
Na amince.
Kai, to alhamdulillah, sai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi. Ba mushkila insha Allah.
Yusra.
Na'am.
Ai gara da kika zo, ya albarka. Wato kin san abin da nake so in ƙara shawartar ki? Ki yi ƙoƙari mu mallaki wasu kadarori daga dukiyar nan ta Alhaji Kabiru tun kafin wankin hula ya kai mu dare.
Ai biki ma san wani abu ba, Umma. Kin san kwanan nan irin kulawar da na ga yana ba Hajiya ba kaman kwanakin baya ba? Yanzu in gaya miki ga baki ɗaya na ga yana ba ta cikakkiyar kulawa. To wallahi tallahi gaskiya ba zan jure hakan ba.
Kin ga kuwa gara mu dage mu samu abin da muka samu tun kafin ta sa a kore ki, domin ku na san wannan ranar tana nan zuwa babu makawa. Mu dai mu samu mu cimma burinmu, abin da muke nema mu tabbatar mun same shi.
To ba matsala Umma, yanzu kamar zuwa jibi sai ki turo a karɓi wasu kuɗaɗe a hannuna dan a je a yi matukan hanci. Saboda wallahi ba zan juri wannan kulawar da yake ba ta ba.
Gaskiya ne Yusra, kin san ku haka za a yi, domin dole ne mu tashi tsaye akan matan nan don tana nema ta hana mu rawar gaban hantsi.
Ni kin ma san me nake so Umma? Wallahi tallahi da ma zai ba mu abin da kawai ya wutan min da ita.
Ta wuce ina?
Lahira mana Umma. Ai ba a bori da sanyin jiki Umma.
Ya kin ɗebo ta da yawa.
Allah Umma, ina ga abin da za a yi kenan.
Dama an ce fa yaro in ya gado kwaikwayewa yake, ya kwaikwayo ya kwaikwaye.
Ai Umma ba ai gadon da nai baba ai da gaske ne Umma, ina ai ba zan sanya ba.
Ai ni tuna wato ta wuce.
Wallahi gwanda ta wuce.
Ai shikenan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.